Assalamu alaikum. ‘Yar uwa mai albarka, ya ke Abida, watan Ramadanan nan da yawa bara muna tare da su, kuma akalla misali da na miki na farko mun fara azumi da mutane da yawa, an wayi gari za mu ida babu su. To mu ma ba mu sani ba za a ida da mu ba za a ida da mu ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya bar ma kanshi sani. Wannan goma, ‘yar uwa, ta ƙarshe, kada ki bari ta tafi miki a sakarci na yawon kasuwa, na sururtakan da ba su da amfani. Babban aminin ki a cikin watan nan ya kasance Alƙur'ani, yar uwa, kamar yadda muka yi ta faɗin ma junanmu a baya. Watan azumi wata ne na karatun Qur'ani, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Allahu akbar. Yar uwa mai daraja, da ni da ke ya kamata mu zauna mu canza tunani, mu ƙara wa zuciyar mu faɗa, mu kori shaiɗan. Yar uwa, lokutan nan sun tafi, yau gashi 23, 23, yar uwa. To a cikin wannan 23 me nayi, me kika yi, me muka yi na lada, yar uwa? Me muka yi wanda muke fata Allah subhanahu wata'ala in ya amsa? Muna sa rai insha Allah da kwaɗayi da rahmar Allah subhanahu wata'ala, ba don ayyukan nan namu ba, amma za mu rinka farin ciki in muka tuna. Kamar yadda kika sani, duk lokacin da kika yi abu na lada, in kika tuna za ki ji daɗi, ki ji farin ciki, kuma ki yi addu'a Allah ya sa amsashe ne. Kamar inda na zunubi ne, wa iyazu billahi, in ka tuna za ka rinka jin baƙin ciki da takaicin kanka, to ni dan me ma na yi kaza? Ka ji nafsan lawwama. To kayan alkhairin nan, yar uwa, ki zauna daga yanzu ki yi tsayi ki gani zumunci gidan wadawa kika je naki, mahaifanki kin kyautata musu, ya mu'amalar ki da mai gidanki, makwabtanki ya kika kyautata musu, wai shin ɗiyanki, yar uwa, ya kike mu'amala da su? Watan azumin nan su ga lalle fa da kwai canji. Al'ummar duniya gaba ɗaya, a matsayinki na musulma, yar uwa mai tarin albarka, ya kamata ki rinka jan hankulan mutane da kyawawan halaye irin naki da kyawawan ɗabi'u. Musulunci, yar uwa, babu wani addini, babu wata aƙida da tafi musulunci sauƙi, tafi shi daɗi, tafi shi nutsuwa. To a matsayinki na musulma mummuna sa'ima, to ya kamata, yar uwata siyama, a ce da kwai canji a rayuwanki, dan kan azumi a san kowa lalle kam watan azumi ya canza ki tun daga yanzu, kuma ba canji ba wanda watan azumi ya tafi kin komo gidan jiya. A'a, muna son canji na rayuwa gaba ɗaya. In baki da haƙuri a da, azumi ya koya miki haƙuri. In mai zage-zage ce ke, azumi ya canza miki karatun Ƙur'ani watan nan guda shine a bakinki, zikirin Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga bakinki ya zauna wata guda, ‘yar uwa mai tarin albarka. In baki iya magana ba, ya kamata akwai canji a cikin mu'amalolinki na yau da kullum. Kowane wata na Ramadana in ya zo, ana so ya karanta makaratun da har abada har mu je gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba za mu mance karatun nan ba. ‘Yar uwata, me ya kamata ke da kike gidan aiki ko kuma dai da kike da wasu uzurrurruka, amma fa ba wani uzurin da nake gani zai hana mutum a wannan lokaci, ko kuma Allah ya ɗora maka ma uzurin, yar uwa, ya kamata ki sauƙaƙa ma kanki, ki rinƙa yi kina tuna can, a rinƙa yi ana waiwaye baya, yar uwa. Neman duniya shekarar nan guda nema muke yi, wanda Allah ya ajiye mishi ya zauna, wanda Allah bai ajiye mishi ba, alhamdulillah, da kwai rai da lafiya mun yi wa Allah godiya, da kwai rufin asirin Allah. Amma yar uwa, ki wa kanki faɗa ko da ina kike, wannan goma ta ƙarshe kar ta fice ki kamar inda lokutan baya suke fice ki. Dare dai, kamar yadda muka sani, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Lailatul Qadr a lokacin wutur take, yar uwa. Dalilin da yasa ake salatar tahajjud a masallatai, ake sallar dare. To wannan dare, kamar yadda kika sani, dare lokaci ne daman mai ɗaukaka, lokaci ne mai daraja, tunda Allah subhanahu wata'ala iya saukowa a kowane dare, iya tambaya mai istighfari ya yafe mishi, Mai tuba ya tubar mai, mai neman arziki ya bashi, mai neman lafiya Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya. Hal min sa'ilin a'ti, hal min mustaghfirin aghfir la. To yar uwa mai tarin albarka, a kowane dare wannan, to ya kike gani a wannan daren na ƙarshen Ramadana wanda Allah subhanahu wata'ala ya sauko mana Lailatul Qadr? Wannan baiwa babu al'umma a cikin al'umman baya da Allah subhanahu wata'ala ya ba su wannan dama, ya ba su wannan baiwa da wannan ɗaukaka irin mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana sama da alkhairi da yawa, ‘yar uwa. Kada ki bi zuciyarki, ki bi shedan ya zuga ki akan neman duniya, abin da ba zai amfane ni bai amfane ki. Ko a kasuwa kike, ko kuma kina surutun da bai dace ba, ko kina wani ayyukanki. Wasu yanzu sun shakalta a gyaran gida, gyaran sallah, wasu suna ta yawon kasuwa. Wata baiwar Allah tana can tana neman kuɗi. To ‘yar uwa, ki nema a gurin Allah subhanahu wata'ala. Gaba ɗayan mu mu nemi taimako a gurin Allah subhanahu wata'ala. A nemi kuɗi, a gyara gida, a je a yi sayayya a kasuwa, amma kowane lokaci a fidda mai lokacin shi. Lokacin nan, yar uwa, da aka ce ƙarfe 1 ta kika ji an kwashi sallar dara'in nan, to lokaci ne da zaki zauna ke kanki, ki miƙa rakawo'inki ga Allah subhanahu wata'ala. In ba kya iya zuwa masallaci ma, kamar da yadda kika sani na sani, sallar mace dama a gidanta ta fi alkhairi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a hana mu zuwa masallaci, amma biyu gidanmu ya fi mana alkhairi. Yar uwa, ɗakin ki, ki sallah a ciki, ki karanta abin da Allah ya sarar miki. Aikin kike babu mafita, ke ce uwa, ke ce uba, da kwai uzurrukan da suke saka ka baka yi niyyar ba. Mun san da wannan, yar uwa mai tarin albarka, amma ki kasance mai yawan zikirin Allah subhanahu wata'ala.